الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واتبع هداه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya tabbata ga Allah madaukakin sarki, Allah wanda ya kawo mu a wannan wuri, sannan kuma muka yi asalati bisa ga fiyayyen halitta annabi rahma, annabi sira da aminci Allah su tabbata gare shi sallallahu alaihi wasallam, da kuma mutanen gidansa da kuma sahabbansa dukkan su baki ɗaya sarkakakku, da dukkan waɗanda suka bi tafarkin annabi sallallahu alaihi wasallam har ya zo ya kai kanmu. Muna roƙon Allah ya sa mun dace, Allah shi karɓa muna. Bayan wannan jama'a, muna yi muku gaisuwa ta musulunci, wato shine assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To kamar yadda muka saba, muna zuwa kowane Alhamis muna tunatar da juna a wannan wuri mai albarka, wato Annujum TV. To sai Allah ya kawo mu yau za mu ci gaba da karatunmu. To ko da yake wancan sati mun zo za mu yi, amma sai ba mu samu, wato ba wuta, so shi ba mu iya mu yi ba, shi muka jinkirtar da haduwanmu zuwa a wannan rana, ranar Alhamis. To jama'a, hawa yau muna cikin tunatar da juna game da akida, yadda mutum zai iya gina akidansa, akidanka ta yi kyau, ka samu dace a nan gidan duniya, kuma ranar tashin kiyama ka samu yardan Allah da rahmansa da aljannan Allah madaukakin sarki. Allah shi sada mu, Allah shi muna katari, Allah ya sa mun dace. To jama'a, babin da muka fara wancan sati biyun da ya shuɗe shine addu'a ila babu du'a'i ila shahadati an la ilaha illallah, babi wanda yake kira zuwa ga shahadatu an la ilaha illallah, ma'ana kalmar shahada wanda ke ba da ma'ana cewa babu wani abin bauta na gaskiya face Allah madaukakin sarki. Mu yi karatu daga farko wannan babi. Allah ya ce kul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Mun yi bayani wanga aya da kuma sauran ayoyi wanda yake Qur'ani ya ce wa ma ana minal mushrikin, wato da sauran ayoyi kul innama umirtu wa an a'budu Allah wa la ushrika bihi wala ushrika bih ilaihi ad'u wa ilaihi ma'ab. Mun yi karatu wa'anga ayoyi, muka ba da bayani, har muka zo muka saya akan ayan da Allah madaukakin sarki ya ce wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Wato kan wanga aya muka zo muka dasa, wato ayan mu, wato karatu mu ya zo ya saya kan wanga aya. Yau idan Allah ya yarda, hawa yau muna cikin wannan babi, ba mu kare shi ba. Za mu ci gaba da karatunmu da hadisi Ibn Abbas radiyallahu anhuma, wanda Ibn Abbas ya ba da labari, yana mai ba mu labari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lamma ba'atha Mu'adhan, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lamma ba'atha Mu'adhan ila al-Yaman qala lahu innaka ta'ti qauman min ahli al-kitab falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadat falyakun awwalu ma tad'uhum ilayhi shahadata an la ilaha illa Allah. وفي رواية إلى أن يوحدوا الله فإن أطاعوك لذلك فأعلمهم أن الله افترض عليهم 5 صلوات في كل يوم وليلة.
Fa in ata'uka lidhalik fa'alimhum anna Allah iftarada alaihim sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim, fa in hum ata'uka lidhalik fa iyyaka wa kara'im amwalihim wattaqi da'wata al-mazlum fa innahu laysa bainaha wa bain Allah hijab. Akhraja. Wanga hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Ibn Abbas ya ruwaito mana, yana mai ba mu labari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana da zai aike Mu'adh bin Jabal, sai ya ce da shi, ya kai Mu'adh, a cikin tafiyanka zuwa ƙasar Yaman za ka tadda wasu mutane wanda yake suna daga cikin Yahudu da kuma Nasara. Amma idan ka tadda su, idan ka je ka same su, farko da'awan da zai fito daga wurinka zuwa gare su shine ka ce da su su shaida babu wani abin bauta na gaskiya face Allah madaukakin sarki. To me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fada ma Mu'adh wannan magana? Manzala sallallahu alaihi wasallama ana masa wahayi ne, ya tunsan waɗanda Sayyidina Mu'adh zai je tadda su daga ƙasar Yaman, sai ya tun ba shi labari saboda ya shirya musu. Malamai sun ce kamar Shaykh Uthaymin rahimahullahu ta'ala a cikin bayanin wanga hadisi sai ya ce ماذا قال لماذا قال النبي صلى الله عليه وسلم معاذ، قال الرسول صلى الله عليه وسلم لمعاذ هذا الكلام ليعرف معاذ حالهم حتى يستعد لهم ويعرف يعني ما يناسبهم أو ما يناسب لحالهم. Saboda Mu'adh bin Jabal ya san wani irin mutane za shi ya yi mada'awa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanar da shi, ya so ya iya shirya musu, wato ya shirya musu da'awa wanda zai dace da su. A nan malamai suka ce wai kai da'iya ya kamata ka san wani irin mutum kake kira, domin kowane mutum da irin da'awa da zai nasaba shi, kowane mutum da da'awa da ya kamata a yi mishi. Bina ala qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam Mu'adh innaka ta'ti qauman min ahli alkitab. Wato kan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da Mu'adh bin Jabal radiyallahu an, zaka je ka tadda mutane, wasu mutane daga Yahudawa da Nasara, saboda Mu'adh bin Jabal ya san yadda zai shirya da'awan da ya kamata ya yi musu. Imam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala wata rana ya fita waje, shi da almajiransa suna tafiya, sai suka tadda wasu mutane masu shan giya. Wato giya kuwa yana daga cikin munanan ayyuka, domin alhamru ummul khaba'ith, domin giya wato alhamr shine uwar laifuffuka duka baki ɗaya. Idan mutum ya sha giya ya bugu, zai iya aikata dukkan abin da bai kamata ba, domin lokacin nan hankalinsa bai da control, sai yana aikata wasu abubuwa wanda yake hankali bai doka. Giya ke wannan duka. Sai wato Imam Ibn Taymiyyah shi da almajiransa suna tafiya, sai almajiran suka sinkaye wasu mutane masu shan giya. Sai almajiran suka ce da shi, ya kai Imam, me yasa ba za mu je mu hana mutanen ga shan giya? Sai Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah da ya yi tunani, don mai hikima ne, sai ya ce da almajiransa kamar a'a, kar mu hana su shan giya. Idza anhaynahum shurb al-khamr fa innahum yantaliquna ila buyutin nas وينتهكون أعراضهم، فترك المفسدة الكبرى فاختار المفسدة الصغرى، يعني خوفا من ارتكاب المفسدة الكبرى. Wato ya hana almajiransa kamar kadda su hana mutane shan giya, saboda idan kuka hana su shan giya, rikici zai tashi, tashi hankali zai tashi, wato rikici zai tashi tsakanin ku da su, har wannan ma ya sa su shiga cikin gidajen mutane su je suna halakar da mutane. So shi ku bari su, su kada su sha abinsu, wato cutan giya ya saura da su ba tare da sun sha giya, su koma su tashi su je su wulakantar da mutane, su bata abubuwan mutane. Nan malamai usul ke jan hankulanmu suna ce muna wato akhaffu dararain. Gashi nan shan giya wato cuta ne, sa'an nan kuma shigan gidajen mutane su je suna bata, au shigansu a cikin gidajen mutane su je suna bata abubuwansu, wannan kuma mafsada ne, abu ne wanda yake yana da girma, ya ci uban wato shan giyan nan da za su yi masu kada su sha giyansu su lalatar da kawunansu, da a ce sun sha giya suka haukace su tashi kuma su shiga cikin gidajen mutane su je suna abin suna banna. Sai Imam Ibn Taymiyyah ya ce da almajiransa kamar kada mu hana su shan giya, domin idan mun hana su shan giya ga abin da zai faru bayan hanin da za mu yi musu. So shi mu goyi ra'ayin shan giyansu su sha, iso su su lalace, da a ce mun hana su shan giya sai wannan ya ta'adda ila intilaq ila buyutin nas. Saboda wannan idan muka hana su shan giya dai kirkiro wani babban fitina ne wanda yake za su tashi su shiga cikin gidajen mutane su je suna banna. Fakhtara al-mafsada as-sughra khawfan min irtikabi al-mafsadati al-kubra. Sai ya zabi wato ƙaramin banna wato akan babban barna. Imam Ibn Taymiyyah domin ya kalli mutane sai ya yi darasi ya fahimci cewa idan muka hana su shan giya ga abin da zai faru, ga abin da zai faru. Wa in kana wato shan giya ba alkhairi ba ne, amma wato cutan shan giya ma ya ku wato yana da karamci fiye da mutanen su sha giya su tashi su koma su tashi su shiga cikin gidajen mutane su je suna barna. Za su kakashe mutane, za su ɗauki wato amanan mutane, za su yi barna, Allah kiyaye. Me yasa muka kawo wato zancen Ibn Taymiyyah? Saboda da'iya ka iya ka san wani irin mutane ya kamata, wani magana ya kamata ka yi ma mutane kai da'iya, wani dawa ya kamata ka yi ma mutane, ka san wani irin mutane, wani dawa zai dace da mutane kaza. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Mu'adh, ga yanda mutanen suke, amma idan ka kai wurin su ya kasance farko kalmar da da ta fito bakinka shine ka ce musu su shaida babu wani abin bauta na gaskiya face Allah madaukakin sarki. Wa kanu yaquluna la ilaha illallah. Wato ‘yan Yemen nan sun kasance suna fada la ilaha illallah, lakinnahum jahilu ma'anaha alladhi dallat alayhi min ikhlas al-ibada lillah wahdahu la sharika lah. Wato mutane ne wanda yake wasu mutane daga cikin Yahudu da kuma Nasara sun kasance suna fada la ilaha illallah, amma ba su san ma'anar la ilaha illallah yadda ya kamata ba. Ma'ana musulmai ne, Sun kasance suna faɗin la ilaha illallah. Kon ce ba musulmi ba, wato suna fada la ilaha, amma su ba su san menene ma'anan la ilaha illallah ba. Ma'anan shi na ƙwarai ba su sani ba. Lakinnahum jahilu ma'anaha alladhi dallat alayhi min ikhlas. Suna dai faɗi shi ne, amma ba su san ma'anar, ainihin ma'anar la ilaha illallah, wanda la ilaha illallah ke kiran mutum zuwa gare shi. Kuma la ilaha illallah ɗin nan ma'anarsa ne mutum wato ka bautaci Allah madaukakin sarki da duk abin da Allah ya umurce ka da yinsa kana aikata shi. Dukkan abin da Allah ya hana ka yinsa sai ka hannu. Ba kawai sallah kadai ba, ko zakka, ko kuwa hajji, ko kuwa azumi kadai ba, a'a, dukkan abin da Allah ya halalta ka halalta, dukkan abin da Allah ya haramta ka guji, ka nisantar da kanka daga barin fadewa a cikin wannan. Wa tarki ibadat ma siwa, sa'annan kuma mutum ka bar dukkan abin da ake bautansa koma bayan Allah madaukakin sarki. Fa kana qawluhum la ilaha illallah la yanfa'uhum. Wato suna faɗi la ilaha illallah amma baya da amfani. Li jahlihim bi ma'ana hadhihi al-kalima, saboda irin jahilcin da ke tare da su na daga ma'anar wanga kalima, ka hali akthar al-mutaakhirin, kamar yanda wasu zamanin mun ga da suka jahilci, yawancin mutane suna fada la ilaha illallah amma ba su aikin la ilaha illallah min hadhihi al-umma. Fa innahum kanu yaqulunaha ma'a ma kanu yaf'alunahu min ash-shirk. Sun kasance suna fada la ilaha illallah kuma suna aikata wato shirka, aikin na shirka, suna hada wani da Allah a cikin bauta, wato shine bi ibadatul amwat wal ghaibin. Suna bautan wato mamata, suna neman biyan buƙata a wurinsu, suna neman ceto a wurinsu, wal ghaibin wat tawaghit, da dukkan abin da ake bautansa koma bayan Allah. At-taghut kullu ma ubida min dunillah wa huwa rad. Wal mashahid, da abubuwan da su da kansu suka kirkiro, wato suka gine, abubuwan da suka gina, wato gumaka, suna musu bauta. Fayatuna bima yunafiha fayuthbituna ma nafathu min ash-shirk bi'tiqadihim wa qawlihim wa fi'lihim. Sai suna zuwa suna aikata abin da ke karo da kalmar shahada la ilaha illallah, kuma suna tabbatar da abin da ya zama kishiyan la ilaha illallah, ma'ana abin da ke karo da abin da ya saba ma kalmar shahada la ilaha illallah na daga bautan wato gumaka, bi itiqadihim, da yaddansu cewa wannan shine abin da ya kamata a yi masa bauta, wa qaulihim, da fadace fadacinsu, wa fi'lihim, da ayyukansu. Wa yanfuna ma athbatathu min al-ikhlas kadhalik, sa'annan kuma suna kin abin da kalmar la ilaha illallah wato ke tabbatar muna da shi, ma'ana ikhlas, kyautatawan aiki zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wa dhanna anna ma'anaha al-qudratu ala al-ikhtira. Su ma'anan da suke ba la ilaha illallah shine wato al-qudra, mutum ya samu iko ya kirkiro wani abu, ma'anan la ilaha illallah kenan. Taqlidan lil mutakallimin, wato suna kwaikwayi da masu magana, min al-asha'ira, na daga wato mutanen asha'ira, wa nahwihim, wato da sauransu. Wa hadha huwa tauhidur rububiyya, wannan shine tauhid ar-rububiyya, wato sun yadda cewa la ilaha illallah su suna ba da ma'anan shi cewa sun san Allah yana nan, amma bautan gumaka ba za su rabu da shi ba. Wato sun yarda da tauhidul rububiyya, amma tauhidul asma, tauhidul uluhiyya ba su yarda da wannan ba. Tauhidul rububiyya shine tauhidullahi wa tauhidullahi bi af'ali subhana. Wato sun yarda cewa Allah shine mahalicci, Shine wanda ya yi halittar sammai bakwai, shine wanda ya yi halittar kasa, amma ba su yarda cewa shine wanda ya fi cancanta a yi masa bauta ba. Wato shine tauhidul uluhiyya da kuma tauhidul asma'i was sifat. Ba su yarda da guda biyun ga, amma na farkon nan sun yarda da shi. Kuma idan mutum baka yarda da tauhidul uluhiyya ba, za ka bautaci Allah madaukakin sarki ba. Kenan kai da kanka ma ka karyatar da tauhidul rububiyya, domin tauhidul rububiyya ba zai amfanar da kai har sai dai ka yarda da tauhidul uluhiyya. Wato ka yadda da tauhidul uluhiyya shine a bautaci Allah madaukakin sarki shi kada ba tare da an masa kishiya ba. To amma mutanen nan, wato mutanen Yaman a wannan lokaci ba su yadda da tauhidul uluhiyya ba. Su sun yadda cewa Allah yana nan, la ilaha illallah haka ne, amma ma'anarsa, ainihin ma'anarsa ba su yadda da wannan ba. Ba su aikata abin da la ilaha illallah ke kira zuwa gare shi. Wa hadha huwa tauhidur rububiyya, wato wanda su suka yarda da shi nan shine tauhidur rububiyya alladhi aqarra bihi al-mushrikun, wanda mushrikai Makka suka yarda da shi. Falam yudkhiluhum fil Islam, mushrikai Makka sun yarda da tauhidur rububiyya cewa Allah madaukakin sarki shine mahalicci, shi halicci kowa da komar, amma wannan bai sa sun zama wato musulmai ba. Qur'ani ya tabbatar muna da wannan, yace qul liman al-ard wa man fiha in kuntum ta'lamun. Tambaye su ya kai manzo, gaya musu, tambaye su kamar wake da mulkin, wato wake da mulkin kasa, wa man fiha, da duk abin da ke rayuwa a bisa kanta, in kuntum ta'lamun, in dai kun kasance wato kun sani. Wanga aya tana cikin Suratul Mu'minun, aya ta wato 84, 84. Ila qawlihi fa anna tusharun. To me yasa ake yi muku sihiri? Me yasa ake rudan ku, ana bata hankalinku, ana karkatar da hankulanku? Me yasa? Qur'ani ya ce qul man yarzuqukum minas sama'i wal ard amman yamliku as-sam'a wal absar. Gaya musu ya kai manzo, tambaye su, man yarzuqukum minas sama'i wal ard, wa ke azukta muku daga sama, wato ruwan nan da Allah ke saukar muna da shi arziki ne. Qur'ani ya ambata cikin Alqur'ani, wato cikin suratul Qaf, wai rizqan lil ibad, wato ruwan nan da Allah madaukakin sarki ke saukar muna daga sama arziki ne mabayinsa. Isa tambaye su man yarzuqukum minas sama, wa ke arzukta muku daga sama, wal ard, sa'annan kuma daga kasa, wato abin shukin da kuke shukawa sai ya tsiro, kuna amfani da shi, kuna cin shi, wato dabbobinku kuma suna amfani da shi. Amman yamliku sama wal absar, sa'annan kuma wa ke mallaka majiyanku da kuma maganinku, wato kunnuwanku da kuke jin da shi da kuma idanuwanku da kuke kallon abubuwa da shi, wake da ikon shi, wake mallakan shi? Wa man yudabbiru al'amr, wake jujjuya al'amura? Lokaci kaza ka gan muna cikin dare, lokaci kaza muna cikin rana, lokaci kaza muna cikin ini, lokaci kaza muna cikin safiya, lokaci kaza muna cikin asubahi. Wa kai jujjuya al'amura? Fa sayaqulun, amma ka sani fa ya kai manzo, Allah kai gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam hakan. Fa sayaqulun Allah, tabbas da su ce maka Allah ke mallakan wannan duka. Faqul, idan sun faɗi hakanan kenan, idan sun faɗi wannan cewa Allah madaukakin sarki shi ke mallakan wannan, faqul afala tattaqun, shin ba ku tsoron Allah ne? In dai haka ba ku takawa, ba ku tsoron Allah madaukakin sarki. Wa amsal hadhihi al-ayat fi al-Qur'ani kathira, wato irin wa'anga ayoyi a cikin Alkur'ani suna da yawa. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaqulunna khalaqahunna al-aziz al-alim. Wato idan ka tambaye su waye halicci sammai bakwai da kuma kasa, za su ce maka Allah madaukakin sarki.
Masani, shine wanda yayi halittan wannan. Wa hadha tauhid qad aqarra bihi mushrikul umam. Wanga tauhidi ar-rububiyya, tauhidi kadaitawa Allah da halittun da, wato halittun da Allah yayi, wannan mushrikai Makka sun yarda da shi. Wa aqarra bihi ahlul jahiliyya, sa'annan kuma jahilai ɗan farko sun yarda da wannan tauhidi. Allazina bu'itha fihim Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa'anda Allah madaukakin sarki ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa gare su, wato mutanen Makka, falam yudkhiluhum fil Islam. Wannan wato tauhidi, wannan kashi na tauhidi bai sa sun zama musulmai ba, ba su shiga cikin musulunci da wannan tauhidi ba, li'annahum qad jahadu ma dallat alaihi hadhihi al-kalima min tauhid al-ilahiyya, saboda sun karyatar da abin da wanga kalma ke kira zuwa gare shi, shine a bautaci Allah shi kadai ba tare da an masa bauta ba, shine tauhidul uluhiyya. Wa huwa ikhlas al-ibada wa nafyi shirk, shine mutum ya gyara ya kyautata ibadansa, ya salkake niyansa, ya bautaci Allah, ya kebe ibada zuwa ga Allah madaukakin sarki, ya fuskanci Allah kadai da bauta ba tare da ya masa kishiya ba. Wa nafyi shirk, sa'annan kuma mutum ya ki dukkan abin da ake bautansa kuma bayan Allah madaukakin sarki. Wal bara'at min, sa'annan kuma ya nisantar da kansa daga barin shirk, ya nisantar da kansa daga barin shirk, daga barin tarayya da Allah madaukakin sarki. Albara'a kenan. Ya sa alwala liman wala Allah wa rasulahu. Wato idan mutum da ka so abu, ka so shi saboda Allah madaukakin sarki, ka so wanda ya so Allah da manzansa. Wal bara'atu liman ada Allah wa rasula. Mutum ka nisantar da kanka daga barin dukkan waɗanda suka yi adawa da Allah madaukakin sarki da manzansa. Qur'ani ya ce, la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya. Kadda mu'minai su kuskura su maida wato kafirai wato masoyansu. Idan an ce kada ka so su, ba ce ka je ka yi musu cuta ba, a'a. Wato soyayyan nan na musulunci, na wato soyayyan zuci aka ce kar ka yi musu. Amma kada wato kada ka bata musu rai, kada ka yi musu abin da bai kamata ba. Matukan ba su yake ku ba, ka ku yake su. Qur'an ya ce, ya ayyuhal ladzina, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya. Ya ku wa'anda kun kai imani da Allah da manzansa, kadda ku ɗauka kafirai wato masoyanku. To, amma ba ce kai musu me, kai musu cuta ba. La yanhakumullah, matukan ba su yake ku ba, ka ku yake su. Idan suna zama da ku zaman limani, wato ku kuma ku yi musu irin wannan zama. Amma idan suka yake ku, sai ku yake su. Kamar yadda muke a kasanmu na Ghana, wato mara musulmai Ghana ba su yake mu ba, ya sa mu kuma ba za mu yake su ba. Amma idan sun tashi za su yake mu, wannan ne ba za mu yi shiru mu ƙyale su. Qur'an ya ce, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbu al-muqsitin. Qur'an ya ce Allah madaukakin sarki bai hana ku, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum, bai hana ku yin nagarta ma waɗanda ba su yi imani da Allah madaukakin sarki ba, matukan ba su yake ku ba. An tabarruhum, wato ku yi musu, ku kyautata musu, ku yi zama da su zama na nagarta, zama mai kyawu, ku yi zama da su zaman lafiya, matukan ba su yake ku ba. Wa tuqsitu ilaihim, sa'annan kuma ku yi musu adalci.
Ba ce ka wato ku cuce su ba. Kada ka cuce shi saboda ya zama mara musulmi, sai kai ka mai da shi, shi ba kowa ba ne, kana yi mishi, shi kuma bawan Allah ne. Allah ya yi maka hisabi saboda irin cutan da ka yi masa. Wanda bai sani ba sai ya ce ai wannan kahuri ne, wannan mara musulmi ne, me yasa ba za a ci amanan shi ba, me yasa? A'a, Qur'an ya ce kar mu yi musu haka nan. Wa tuqsitu ilaihim, sa'annan kuma ku yi adalci tsakaninku da su, domin Allah madaukakin sarki yana so masu adalci. Amma su waye Allah madaukakin sarki ya hana mu yin adalci da abin nan, wato matukan su yake mu? Sai Allah ya ci gaba da magana, sai ce innama yanhakumullahu anil ladhina qataluukum fid din wa akhrajukum min diyarikum wa zaharu ala ikhrajikum an tawallawhum wa man yatawallahum fa ulaika humuz zalimun. Allah madaukakin sarki yana kiran an kullum mu, yana mai ce mana cewa amma Allah yana hana ku da waɗanda suka yake ku, wai kada mu yi musu, kada mu, wato kada mu so su matukan ba su so Allah da manzansa ba, har su yake mu suna yakan musulunci, wai kada mu nuna musu soyayya. Amma wa man yatawallahum fa ulaika hum zalimun, amma dukkan waɗanda suka yi musu, suka nuna musu soyayya, fa ulaika humuz zalimun, wato su ne waɗanda suka zama azzalimai. Allah kiyaye. Isa kafurai Makka ba su yadda da tauhidul uluhiyya, tauhid al-ilahiyya, ba su yadda da wannan ba, ya sa wannan bai sa sun zama musulmai ba. Wa huwa ikhlas al-ibada wa nafi shirk wal bara'at min, kama qala ta'ala: قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. Allah ke gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce da shi, ya kai manzo, ce ma ‘'ya'yan littafi, kul ya ahlal kitab, gaya musu ya ku masu littafi, ma'ana al-yahudu wan nasara kenan, yahudu da nasara, ta'alau, ku zo, ila kalimatin, ku zo mu da ku muriki kalima ɗaya, sawa'in bainana, wannan kalimar ita wato ita ke hada mu. Idan kuka zo mu da ku muka doki muka fuskanci wannan kalima, wato kalimar la ilaha illallah, sai mu duka mu zama daidai, mu da ku bayin Allah, mu zama bayin Allah na ƙwarai, ba wani bambanci tsakaninmu. Ita ce wacce kalma? Wai Allah na abu da illallah, kada mu bautata wa kowa sai da gare shi, illallah, face Allah madaukakin sarki, wala nushrika bihi shay'a, kadda mu yadda mu da ku bayan mun bautaci Allah madaukakin sarki, mu da ku tare mu bautaci Allah, wala nushrika bihi shay'a, sa'annan kuma kada mu hada shi da wani a cikin bauta, ma'ana kadda mu kuskura mu yi masa kishiya, haramu ne. Gaya musu ya kai manzo, gaya ma ahlul kitab, domin yahudu wato suna zaune Madina ne. Gaya musu su zo ku da su ku tarbi kalmar shahada, ku riki kalma ɗaya ku yi aiki da ita, sa'annan kuma kadda ku kuskura ku da su, kadda ku kuskura wato ku hada wani da Allah a cikin bauta. Shi Qur'ani ya ci gaba ya ce wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba, kadda wani shashin mu ya ɗauka wani shashi allolinsu, wato majibinci al'amuransu, marenansu. Kadda wani shashi mu da ku idan muka hada muka bautaci Allah madaukakin sarki, muka kadaita shi da bauta, muka fuskance shi da bauta, shine la ilaha illallah, mu bautace shi kuma ba mu shirka, ba za mu yi shirka ba, kuma ba za mu hada wani da Allah a cikin bauta ba.
Sa'annan kuma kadda wani mu au kadda wani shashin mu ya ɗauka wani shashi allolinsu, wai su ke jibintan al'amuransu. Idan mun aikata wannan kalmar shahadan da za mu yi, za mu fada, ko kuwa bautan da za mu yi nan ba zai amfanar da mu ba. Min dunillah, kadda mu ɗauka wasu mutane ko wani shashi daga cikin mutane mu fifita su kan Allah madaukakin sarki, mu mai da su allolinmu kuma bayan Allah madaukakin sarki. Fa in tawallau, idan suka kiya suka ba da goyon baya, faqulu, ku ce musu, ishhadu, ku shaida fa, ku shaida, ku shaida, bi anna muslimun, mu musulmai ne, mu mun yarda da Allah madaukakin sarki, kuma za mu mun mika wuya zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wanga aya tana cikin Surat Ali Imran, aya wato 64. فهذا التوحيد هو أصل الإسلام. Wannan tauhidi al'uluhiyya au tauhidul ilahiyya shine asalin musulunci. Bayan da za a yi mutum ya samu rigan musulunci sai da wanga kalmar shahada, la ilaha illallah, shine sai da tauhid, tauhidul uluhiyya. Amma kawai tauhidul rububiyya ba zai amfana da kai ba, bai da amfani. Qur'ani ya ce inil hukmu illa lillah. Hukunci, hukuncin ga duka, hukunci duka yana ga Allah madaukakin sarki, Allah ke da shi. Amara Allah ta'budu, Allah ya hukumta kuma ya ba da umarni cewa kadda a bautaci kowa sai da gare shi. Zalika ad-dinul qayyim, wannan shine addini wanda yake mikakkiya, addini mikakkiya, walakinna aktharan nasi la ya'lamun, amma yawa yawan mutane, wato yawancin mutane ba su sani ba. Wanga aya tana cikin Suratu Yusuf, aya ta 40. Wa qal, sai Allah ya ci gaba da magana shi ke fa aqim wajhaka lid-din al-qayyim, ya kai manzo ka fuskanci, ka saya, ka fuskanci addinin musulunci wanda yake mikakkiya na ƙwarai, shine addini wanda Allah ya yarda da shi. Inna ad-dina inda Allahi al-Islam wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala min wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Allah madaukakin sarki yana kira an kullum mu ya ce inna ad-dina inda Allahi al-Islam, wato addini yardadde, addini wanda yake Allah ya yarda da shi a wurinsa shine addinin musulunci. Inna ad-dina inda Allahi al-Islam. Wanga aya tana kore dukkan addinai, Christianity, Yahudanci da sauransu, da waɗanda muka san da waɗanda ba mu sani ba, dukkansu Allah na kore su. Allah madaukakin sarki bai yarda da wannan ba, sai da musulunci, inji Qur'ani. Inna ad-dina inda Allahi al-Islam. Addini karbabba a wurin Allah madaukakin sarki shine addinin musulunci. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala min wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Dukkan wadanda au dukkan wanda ya goyi ra'ayin wani addini daban kuma bayan addinin musulunci, falan yuqbala min, lan Zamakhshari, ma'ana ba za a karɓa mishi ba har ranar tashin kiyama. Ba yanda za a yi a karɓa mishi. Huwa fil akhirati min al khasirin, a ranar tashin kiyama shine wanda zai kasance a cikin masu hasara, zai hallaka, Allah kiyaye. Qur'ani ya ce fa aqim wajhaka lid-din al-qayyim, ya kai manzo ka fuskanci addinin musulunci wanda yake mikakkiya, ita wato shine addini wato wanda yake karbabba a wurin Allah madaukakin sarki. Min qabli an ya'tiya yawmun la maradda lahu, kafin ranan nan da ba za mai da shi ya zo maka ba. Ma'ana idan ranan mutuwanka ya kai, in dai baka kasance kana musulmi ba, ba za a jinkirtar da karɓan rainka har lokacin da zaka musulunta ba. A'a, in ranan ya riga, in ranan ta kai, za a karɓi wato rainka ne. Min qabl an ya'ti yawmun la maradda lahu, ranar Idan ta kai ba za a jinkirtar da shi ba, ba komo a ce kamar a'a an sake a. Wa qala ta'ala, sai Allah ya ce kuma, ya ce zalikum bi annahu idza du'iya Allah wahdahu kafartum. Kafirai Maka haka suka kasance, idan ana kiransu, idan an kiraye su, bi annahu idza du'iya Allah wahdahu, ku ne zalikum, ku bi annahu idza du'iya Allah wahdahu kafartum, idan an ka kira zuwa ga bautan Allah shi kadai, kafartum, sai ku kafurci, ku na ku ne ba ku yadda ba. Wa in yushrak bihi tu'minu, amma idan ana hada wani da Allah a cikin bauta, wannan kuna imani da shi, kun yadda da wannan, kun yadda da wannan, wannan kuce so. Fal hukmu lillahi al-aliyyil kabir, hukunci duka ya saura ga Allah madaukakin sarki, al-ali maɗaukaki, wato mai ɗaukaka, al-kabir kuma mai girma. Wakal sai Allah madaukakin sarki ya ci gaba da magana, shi ce fa'budillaha mukhlisan lahu din, ka bautaci Allah madaukakin sarki kana mai ikhlasi, kana mai salkaka niyansa, kana gyara, kana wanke wato zuciyanka daga barin fadiwa cikin shirka. Kadda ka yadda ka hada wani da Allah a cikin bauta. Lahuddin, kana salkaka wato addinin musuluncinka zuwa ga Allah madaukakin sarki. Ala lillahi dinul khalis. Shin ba Allah madaukakin sarki shi ke da addini salkakkiya? Wa amsal hadhihi al-ayat fi bayan at-tauhid alladhi da'at ilayhi ar-rusul wa nazalat bihi al-kutub fi al-Qur'an kathir. Wato ire-iren ayoyin ga a cikin Alkur'ani suna da yawa ƙwarai da gaske. Amma idan Allah ya yarda, insha Allah, sabon sati za mu ci gaba da karatunmu. Mun takaita karatunmu a nan. Idan Allah ya kai mu rai da lafiya, sabon sati, idan muna nan da yawancin rai, za mu zo mu ci gaba da hadis Mu'adh bin Jabal. Abinda muka faɗi yayi daidai, muna roƙon Allah ya sa cikin mizani. Abinda kuma muka faɗi na kuskure, muna roƙon Allah shi gafarta muna. Allah ya sa mun dace. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad.